Ayar innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bayna dhalika umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Manzon Allah ya ce ita haram a bayyana take, ita ma halal a bayyana take. Sai annabi ya ce amma a tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa. Idan aka ce masu rikitarwa, ana nufin suna kama da halal kuma suna kama da haram. La ya'lamuhunna kathirun minan nasi, mutane da yawa ba su iya bambanta su ba. Faman taraka shubuhati, to duk abin da wanda yayi ƙoƙari ya bar abin da ke rikitarwa. Misali shine zaka ji ana rigingimu akan wata mas'ala, wani malami ya ce a wannan haram ne, wani malami ya ce wannan halal ne, me ya kamata ka yi? Ana ƙoƙari, wannan ya ce halal ne, wanda ya ce haram, me ya kamata ka yi? Kaga ya tabbata yana cikin shubuha. Manzo Allah ya ce to ka bar shi, shi yafi, ko da kuwa akwai mai halattawa, dan babu mamaki a tashi a lahira masu haramtawan su fi ƙarfin hujja. So kaga kenan inda aka samu rikita-rikita kan al'amari, to barinsa ya fi. Manzo Allah ya ce faman taraka shubuhati istabra'a irbahu wa dinahu. Duk wanda ya bar al'amura masu rikitarwa, masu kama da halal da kuma haram, to ya kuɓutar da addininsa da kuma mutuncinsa. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami. Idan ko mutum zai riƙa auka ma abin da ke da rikita rikita tsakanin halal da haram, to babu shakka zai auka ma haram. Wanda wannan hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Sannan akwai wani hadisi har yanzu wanda shi ma mun san shi. Manzon Allah yana cewa da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar abin da ya sa ka kokwanto zuwa ga abin da bai sa ka kokwanto ba. Wato duk sa'ilin da za ka yi abu, ka yi abin da kake da yaƙini a kansa, ba abin da akwai shakka a zuciyarka a kan shi ba. Kaga nan ma annabi ya mana ishara ne da mai alwara'u, tsantsani. Sannan akwai hadisin da albirru matma'annat ilaihi nafsu wa sakana ilaihi alqalbu. Manzo Allah ya ce halin ƙwarai shine wanda rai ya nutsu da shi. Duk abin da kaga ranka bai nutsu da shi ba, to bashi. Sanda a Sahihu Muslim manzon Allah ya ce albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi nafsika. Shi halin ƙwarai wato yana tare da kyawun, wato yana tare abin aiki na kirki yana tare da hali na ƙwarai. Wal ithmu ma haka fi nafsika, aikin laifi ko dama zaka samu yana maka kaikayi a cikin rai. Shine Ibnu Taymiyya ya ba da misali da wannan hadisi, ra'a ala firashihi tamratan. Manzon Allah ya ga ƙwayar dabino akan shimfiɗarsa, sai ya ce laula anni akhafu an takuna min tamri sadaka la akaltuha. Da dai in ba dan ina tsoron kada wannan dabino ya kasance cikin dabinan zakka ba, da na ci wannan dabino. Kaga wannan ma yana nuna tsantsani na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wai ya tsaya ga annabi ba ne shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu yi ƙoƙari mu zama masu tsantsani saboda tsirar da kawunan mu a lahira. Misali akwai hadisin.